A yi alwala, sannan inda hali a sa farin kaya, babu kuma a sa kowanne, amma son samu a sa farin kaya. Sannan a samu turare mai kyau a sa, turare mai kyau a sa, irin sandal, irin su wannan sirri ne na hailala, tasrifinta ne, tasrifinta ne. A tsaya a fahimci yadda yake, kan biyan buƙata ake yin aikin. Yana da zafi to, amma dai gaskiya in kayi kai sadaka, in kayi kai sadaka, in kayi kai sadaka, wannan aikin yana da ƙarfi, kuma da aka daure ka yi shi a waɗannan kwanaki da muke ciki, to abin zai daɗa ƙarfi insha Allahu tabaraka wa ta'ala, zai daɗa ƙarfi in Allah ya so. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kalimatul ikhlas, hailala, in an ce hailala, la ilaha illallah kenan, la ilaha illallah. To wannan la ilaha illallah din ne Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To amma yadda tsarin yake shine za a bi ni daki daki a ji yadda ake yin aikin kan biyan buƙata. Kamar yadda na ce, in an yi a yi sadaka, kuma a yi ƙoƙari lokacin da za a yi, gurin da za a yi aikin ya zama mai tsafta, kuma a yi alwala, sannan inda hali a sa farin kaya, babu kuma a sa kowanne, amma son samu a sa farin kaya. Sannan a samu turare mai kyau a sa, turare mai kyau a sa, irin sandal, irin su alƙalin goma mu a nan kenan, da kuma kafin kafin, duk mu a nan. Saboda haka idan aka sami waɗannan turare, in ba a same su ba dai a samu turare mai kyau mai ƙanshi a fesa lokacin da za a yi aikin. To idan aka zauna sai a yi miftahul amal, istighfari, salati, hailala. Idan aka kammala, to sai a shiga aikin. To 40 40 so 36 zai baka 1440. To haka za ka yi hailala 40 so 36. Ba za ka tafi shi a tsarin tunda 1440 za ka yi bari ka tafi kai tsaye direct, a'a, 40 40 ake so ka dinga yi. Me yasa ake so ka dinga yin 40 40? Shine ana so ka dinga yin 40 40 saboda la ilaha illallah kawai za ka dinga ja, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Da kayi 40 sai ka ce Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kayi ɗaya kenan. Sai ya kuma tafiya la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kana yin 40 sai ka ce Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kayi biyu kenan. Ma'ana Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so ɗaya zaka dinga faɗa duk hailala 40, sai ka faɗi Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so ɗaya. An fahimta? To a haka zaka yi 40 40 gida 36. Idan ka buga zaka ga ya baka 1440. To haka ake yin aikin. To idan ka kammala wannan adadin 40 so 36, to in ka kammala, to sai ka ɗaga hannu, sai ka karanta Fatiha ƙafa ɗaya. Idan ka karanta Fatiha ƙafa ɗaya, sai ka karanta, sai ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙafa 10, kowace irin siga, ƙafa 10, kowace irin siga. To sai ka ɗaga hannu, sai ka roƙi Allah tabaraka wa ta'ala buƙatarka. To ana so kana gamawa kuma abin da ka yi niyya za ka ba da na sadaka sai ka je ka bayar. Ko menene Allah ya hore maka, ba a ce sai kaza ba. Abin da Allah ya hore maka, kuɗi ne, abinci ne, ko menene, sai ka ba da. Ma'assalam.